Gaba da faɗaɗa alaƙa da ƙasar Nijar take da ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasa General Darmai Abdulrahman Tchiani yana shirin kai wata babbar ziyara aiki ƙasar Turkiyya, ziyarar kwana 2. Inda ake sa ran a ranar gobe 3 ga watan 6 shekarar 2026 shugaban zai ziyara ta kwana 2 a Istanbul. A bayanan da muka samu dai, gayyata ta musamman da ta fito daga shugaban ƙasar Turkiyya, takwaran shugaban ƙasa kuma ɗaya daga cikin aminan shugaban ƙasan wanda suke kyasawa a cikin al'amari na diplomasiya da fahimtar juna. Ya turo gayyata ta musamman ga takwaran shi shugaban ƙasa mai daraja General Darme Abdulrahman Tchiani, President de la République, Chef de l'État, a tun kwanakin da suka gabata. Bayan da aka yi tsare-tsare da dibe-dibe, gobe ce ta yi daidai da ranar da ta kamata shugaban ƙasa ya yi ziyara ta kwana 2 domin ƙarfafa alaƙa da cimma sababbin matsayi a kan ƙasashen guda biyu. Wasu muhimman abubuwa da ake sa ran wannan ziyara za ta samar da yarjejeniya ko kuma alfanu sun haɗa da ɓangarori daban-daban, zuba hannun jari, kyautata alaƙar diplomasiya da kuma ƙarfafa alaƙa ta tsaro tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu. Ziyara ce wadda take da muhimmanci ga ƙasa, ga al'ummar ƙasashen, wanda wannan shine karo na farko da shugaban ƙasar zai kai wata ziyara wasu ƙasashe, musamman ma wajen ƙasashen Afirka. A bayyane ke kan irin dangantakar da yake akwai tsakanin ƙasar Nijar da Turkiyya tun bayan al'amarin 26 ga watan Julin shekarar 2023, wanda ƙasar Turkiyya ta zamanto ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke da fahimtar juna da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɓangarori daban-daban, kasuwanci, masana'antu, tsaro da kuma ƙarfin diflomasiya. Wannan shine dalilin da ya sanya shugaban ya zaɓi ƙasar Turkiyya a matakin farko a cikin ƙasashen da zai kai ziyara a wajen ƙasashen Afirka. Kuma wannan ziyara ana kyautata alaƙa ko kuma ana kyautata zato kan cewa za ta haifar da ɗa mai ido ga ƙasashen guda biyu. Duba da irin abubuwan da aka cimma a ziyarar da shugaban ƙasar ya kai ƙasa Algeria, wannan shine babban dalilin da ya sanya ake kyautata zaton wannan ziyara za ta zamanto makasudi na samar da wasu ababe na more rayuwa ga al'ummar ƙasashen guda biyu. Baya da zuba hannun jari da wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa da kamfanoni na ƙasar Turki suke yunkurin ko ƙoƙarin yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin haɓaka al'amura na haƙo arzikin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, akwai kyakkyawar dangantaka wadda ake kyautata zato za a sanya hannu ko a ƙara ƙarfafa ta a wannan ziyara ta shugaban ƙasa. Duk da cewa ba a bayyana a hukumance ba abubuwan da za a cimma, amma manyan tawagogi wanda za su zamanto 'yan rakiya ko abokanan tahiyya na shugaban ƙasa su ne za su bambance abubuwan da ake zargi kai tsaye. Ana kyautata zaton ministan tsaro na ƙasar zai zamanto daga hannun daman shugaban ƙasa a cikin tawagar da shugaban ƙasar zai tafi da ita. Baya da haka kuma wasu ma'aikatu ko shugabanni na ma'aikatu da zuba hannun jari na cikin ƙasar, haka zalika da wato da ministoci na harkokin waje da dai wasu muhimman tawagogi wanda za su zamanto abokanan tahiyya na shugaban ƙasa a wannan karo. A gobe ne ake sa ran wannan tahiya za ta kasance, inda za a kammala ziyara a 5 ga wannan wata. Kuma an tabbatar da cewa wannan ziyara tana da muhimmanci ga al'ummar ƙasashen. Duk da cewa ƙasashen guda biyu suna da mabambantan, wato suna da nisan koli ko kuma ba su da kusanceceniya da juna, amma manufofinsu ya kasance makamanci iri ɗaya, wato kyautata alaƙar juna cikin mutunci da kuma ƙoƙarin haɓakawa har ma da yin abubuwan da zai sanya ƙasashen guda biyu su ƙaru da juna ba tare da danne haƙƙi ba ko kuma nuna wariya, har ma da yin abin da ake cewa wato samu kai kai kaɗai. Ba a dai tabbatar ba kan abubuwan da shugabannin guda biyu za su tattauna ba, amma dai wannan abin da muka bayyana muku su ne muhimman ababen da ake sa rai za a cimma. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin da suka gabata shugaban ƙasa ya zanta da jakadu na ƙasashe guda biyu, kama daga jakadan ƙasar Rasha da kuma jakadan ƙasar wato Turkiya a ofishin shi wanda yake babban birnin ƙasar, inda aka bayyana wannan shine masomi ko matakin farko na tahiyar ziyarar da shugaban ƙasa zai yi a ƙasar ta Turki. Wato abu ne wanda yake da muhimmanci ko babban abu ne wanda ya kamata shugabannai ne za su tattauna tsakankanin su. Shine dalilin da ya sanya shugaban ƙasar ya na'am kan cewa zai yi tahiya ƙasar ta Turki. Amma dai ba za mu tsawaita ko kuma yawaita zargi ko zato akan abubuwan da za a cimma ba, tunda aka ce abu ya zo gobe, aski ya zo gaban goshi. Abin da ya rage za mu zuba ido mu ga abubuwan da za a cimma a wannan ziyara. Za ku iya kasancewa da tashar Zandar TV Pentcast domin ganin yadda abubuwan yake gudana kai tsaye, wato daga ranar gobe har zuwa ranar 5 ga wannan wata, ranar da shugaban ƙasar zai kammala ziyarar shi. Ku kasance a shirye domin ganin yadda abubuwan suke kayawa. Wato za mu zamanto kamar idanunku a duk inda shugaban ƙasar ya sanya kafa a cikin ƙasashen duniya. A matsayin ku na 'yan Nijar, wasu ababe ne kuke da gurin ganin shugaban ƙasar ya cimma ko kuma an rantaba hannu tsakanin shi da aminiyar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ƙasar Turki, a wannan babbar ziyarar da shugaban ƙasar zai kai a ranar gobe?
Babbar tawaga daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yada zango a ƙasar Algeria, tawagar da za ta diba batu na kan abin da ya shahi batu na iskar gas da kuma aikin da za a yi tsakanin ƙasashe guda uku zuwa ƙasashen Turai, aikin Trans-Saharan. Kamar yadda aka bayyana da ministan mai na ƙasar Jamhuriyar Nijar shine ya da zango ƙasa Algeria, inda ya gana da takwaran shi domin ci gaba da tattauna hanyoyin da ya kamata a bi wajen gaugauta fara wannan aiki wanda aka sanya ma lokaci tun kwanakin da suka gabata. Babban makasudin wannan ziyarar shine da ya diba batu da kuma rangadi da aka wato ko sakamakon da tawagar da ta yi bincike akan hanyoyin da ya kamata a bi domin tabbatar da inganta wannan aiki. Aikin da yake da mahimmanci ga ƙasashen guda uku ko kuma ƙasashe guda biyu. A baya-bayan nan dai an sha bayyana cewa aikin ana gab da farawa bayan da aka ware tawaga ta musamman wadda za ta yi rangadi da diba yadda ya kamata a faro aikin da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi ganin an inganta aikin ba tare da fuskantar wasu matsaltsalu ba ko kuma kewaye musu. Bayan da suka fito da sakamako shine ya sanya ministocin na mai na ƙasashen guda biyu suka zamna a ƙasa Algeria domin tattaunawa akan makasudai ko hanyoyin da ya kamata a bi a fara aikin cikin gaugawa. Wannan yana daga cikin ajandu na ƙasashen guda biyu wanda suke kyautata zaton aiki ne wanda zai samar ma da ƙasashen kuɗaɗen shiga domin aikin gina ƙasa da ma ayyukan more rayuwa ga al'ummomin ƙasashen. Ana sa ran wannan tattaunawa ita ce ta ƙarshe wadda daga ita kuma sai za a fara wato aiki ko kuma za a ba da lokaci ko date wanda za a fara aikin a hukumance. Domin an tattauna duk abubuwan da ya kamata a cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu tun kwanakin da suka gabata, inda aka bayyana tun kwanakin da suka gabata ana matakin ƙarshe na soma aikin, yarjejeniyoyi sun kammala. Haka zalika, kwamitin da aka ba batu na bincike akan abin shi ma ya kawo sakamakon shi, abin da ya rage kawai tawagogin su bayar da damar fara aiki a hukumance kamar yadda ake jira. Baya da haka kuma, aikin da yake da alaka da yarjejeniyar da shugaban ƙasa rantaba hannu ko shugabannin ƙasashen suka rantaba hannu na samar da wutar lantarki wadda al'ummar ƙasashen za su amfani da su a kwanakin da suka gabata, wanda wannan yana daga cikin manyan ayyukan da shugabannin ƙasashen suka ba muhimmanci. Tawagar Nijar wadda take aiki na sanya ido da kuma bincike har ma da diba yadda ƙasa Algeria take tafiyar da harkokinta, ko kuma tawaga na ƙwararru ko injiniyoyi na ƙasar Nijar wanda suka yada zango a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda suke dibawa da kuma binciken kwakwaf a ƙasa Algeria irin yadda ake tafiyar da abubuwa wanda suka shahi batu na wuta da wasu ababe makamancin wannan, wanda muka bayyana muku a kwanakin da suka gabata suna aiki a ƙasar ta Algeria ko kuma diba yadda ƙasar take tafiyar da sansaninta na wutar lantarki da kuma wasu manyan sansani na wurare na petrol ko kuma abin da ya shahi wato cibiyoyi na samar da mai a cikin ƙasar. Sun bayyana farin cikin su da gamsuwarsu bisa irin yadda aka yi musu jagoranci suka yada zango a muhimman wurare na ƙasar ta Algeria, kuma suka diba batutuwa da dama wanda suka ba su dama ƙara fahimtar muhimman ababe wanda yake da alaƙa da yarjejeniyar da aka kulla a kwanakin da suka gabata. Hikimar wannan ziyara shine ya kasance injiniyoyin Nijar suna da fasaha da kuma ƙarin ilimi da batun da ya shafi wutar lantarki da wasu ababe makamancin wannan wanda ƙasa Algeria take tafiyar da shi. Wanda wannan yake tabbatar da cewa ƙasar Algeria a shirye take ta ba da wasu husahohi ga hukumomi na ƙasar Jamhuriyar Nijar domin cin amfanuwa da moriyar wannan alaƙa da ƙasashen guda biyu suke ci gaba da ingantawa. Wato wasu daga cikin jagororin sun bayyana irin ababen da ya sanya aka yarda da wannan yarjejeniya, domin ya kasance ƙasar Nijar da Algeria maƙotan ƙasashe ne wanda suke da kyakkyawar alaƙa tsawon lokaci. Kuma mawuyacin abu ne ya kasance ƙasar ta Algeria tana da wasu ababe makamancin wannan na ci gaba wanda za ta ringa ɓoye ma ƙasar ta Nijar. Kuma wannan ya tabbatar da abubuwan da ake son cimma. Baya da haka kuma, nan kusa su injiniyoyin da suka samu ilimi ko kuma ƙarin haske akan abin da ya shafi yadda ake tafiyar da wutar lantarki a ƙasar ta Algeria za su zo ƙasar Nijar domin su tafiyar da aiki ko kuma su ci gaba da bunƙasa ilimin da suka ɗauko a ƙasar ta Algeria sama da mako ɗaya. Wannan babban abu ne wanda yake da muhimmanci ga ci gaba da kuma inganta batu na kowane fanni a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman a wannan yanayi ko tsari na inganta kai da kuma dogaro da kai ba tare da ƙoƙari ko jiran wasu ƙasashe sun yi mana wani abu ba. Wannan babban abu ne wanda aka bayyana shi ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda yarjejeniyoyin da ƙasashen guda biyu suka rantaba ma hannu suka ƙunsa.
Inch'Allah, comme vous le voyez, l'arrivée du président de la République du Bénin au Niger dans le cadre d'une visite de travail et de l'amitié et solidarité. Kamar da kuke gani, shugaban ƙasa na ƙasan Benin yadda ya zo kawo ziyara yau ran Talata, kwana na 2 na juin, suka kawo ziyara a nan Niger. Yadda aka tarbe shi, masha Allah. Mate kaŋ araŋ go ga di Benin wane président wo, a wane ziyaara kaŋ kande iri Niger laabo ra, mate kaŋ cine i na kubay sohõ a zumbu go ga i furo nga nda laabu koyey, da laabu koyo général d'armée Abdourahamane Tiani, iri laabu koy hinka, zama i ma ne laabu koy hinka, Benin wana da Niger wana. I na care sambu, i go ga koy. Irkoy ma hallasi te, Irkoy ma di iri baaba général d'armée Abdourahamane Tiani se, Irkoy ma di iri Niger laabo se. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.